Tun bayan juyin mulkin da shugaban sojojin ƙasar Nijar ya gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, hakan ya jawo kulle bodojin tsakanin ƙasashe guda biyu na Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, wanda suka kulle bodojinsu na ba shige ba fice. Da yawan mutane sun ɗebo kayayyakin abincin da za su kawo ƙasar Najeriya, wasu kuma za su kai shi ƙasar ta Nijar. Hakan ya jawo dalilin wannan juyin mulki sai da suka ajiye kayan nan a bakin bodojin tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin bayan gabatar da juyin mulkin da ya yi, ya kulle bodar Nijar ɗin akan cewa babu wasu kaya da za a ɗiba daga Nijar ɗin a fita da su zuwa maƙwabciyar ƙasar ta Nijar, wato Najeriya. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kulle bodar na babu abin da za a ɗauka daga ƙasar Najeriya a kai shi ƙasar ta Nijar ɗin da aka gabatar da juyin mulkin. Hakan ya jawo taɓarɓarewar kasuwanci da yadda mutane suka shiga halin wahala a ƙasashen guda biyu. Ta kai cewa wa'annan kayan abincin da mutane suka ɗauko ya fara lallacewa. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan juyin mulkin da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo sai da aka rufe bodojin guda biyu na ƙasashen, wanda ƙasar Najeriya sai da ta rufe bodar ta dalilin wannan yin juyin mulkin akan sojojin hukumar ECOWAS ɗin sun yi umarni da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin wanda ya gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar da ya miƙa mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Haka zalika shi ma shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya kulle bodarsa akan cewa babu kayan abincin da za a fita da shi wanda ake ɗauka daga ƙasar ta Nijar da kuma wanda za a shigo wa ƙasar ta Nijar daga Najeriya. Don haka babu wanda ya isa ya ƙara musu safarar kayan abinci. Bayan jibge-jibgen motocin da suke a bakin bodojin na ƙasashen guda biyu, har yanzu dai babu wucewa a tsakanin ƙasashen. Tun bayan zantawa da muka yi da ɗaya daga cikin direbobin wa'annan manya-manyan motocin, wanda ya bayyana mana cewa sun matsu su je gida domin su gana da iyalansu. Hakan kuma ya jawo musu tafka babbar asara da kuɗaɗen da suke hannunsu da ƙishirwa da wahalar rayuwa su ma da suka shiga a bakin bodar, wanda aka hana su su wuce domin su je su kai kayan wannan abinci. To mu dai Allah shi kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan taƙaddama. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV.